Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mahaifiyata, kashi na 10. Tana fitowa ta zauna ta sha duk wani abu da ya ajiye mata. Ya fice ya barta ta gama kimtsawa. Ya dawo ya kamo hannunta suka fice zuwa asibiti. Ya roƙi likitan ya duba masa ita sosai da abin da ke cikinta. Kai tsaye suka kwantar da ita a ɗaki na musamman. Aka kuma tabbatar masa da bebin cikinta yana cikin ƙoshin lafiya. Sauda tana kwance tana kallon yadda ƙarin ruwan ke sauka zuwa cikin jikinta. Har yanzu hawayen ya gaza tsayawa. Ta kafe shi da ido yadda ya riƙe hannunta ɗaya, shi ma ya zuba mata idanu. Ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Wallahi ban taɓa aikata zina ba." Ya girgiza mata kai tun kafin ta dire maganarta. "Ki yi haƙuri, kin ga baki da lafiya, ki bari mu koma gida. Cikin jikinki ciki na ne. Ki barci dan Allah, Saudat." Saudat ta limshe idanunta tana jin sanyi yana ratsa ko ina na jikinta. Kafin wani lokaci barcin ya kwashe ta. Ya dinga duba jikinta inda ya jazar alamun wani abu ya cije ta. Sai da ya koma ya kira likitan ne ya nuna masa. Ana aka sa mata magani. Sufyan ya lumshe ido yana tunani a zuciyarsa. Sauda tana cikin gidansa amma bai sani ba, lallai sanin gaibi sai Allah. A zuciyarsa yana sake jin tsanar Khadija. Yana jin da zai iya kisa, Khadija ce mace ta farko da zai fara kashewa. Ta yi wasa da rayuwarsa da ta matarsa. Cikin dare Saudat ta farka ta gan shi a zaune amma kuma ya kwantar da kansa akan gada. Hannunsa ɗaya na kan nata hannun. Tausayinsa ya cika mata zuciya. Ta yi ƙoƙarin janye hannun sai ta ga ya motsa. Hakan ya sa ta fahimci janye hannun yana daidai da farkawarsa daga barci kenan. Dole ta kwantar da kai ta tsara masa idanunta waɗanda suke cike da ruwan hawaye. Tana jin soyayyarsa tana ci gaba da ratsa ta. Tana jin kamar ba a taɓa halittar soyayya a zuciyarta ba sai nasa. Ko da yake hakan ne. Dan bata taɓa son kowa ba sai Sufyan. Duk macen da ta yi sa'a ta samu miji kamar Sufyan, abin a yi mata murna ne. Washe gari aka sallame su ya kai ta gidan iya. A lokacin ne kuma kanin babanta ɗin wanda suke uba ɗaya ya zo daga Gombe, wanda ita a cikin ƴan uwan babanta ɗin bata san shi ba. Kasancewar lokacin da baban ya rasu baya ƙasar, yana can Ghana. Ta yi mamakin yadda Sufyan ya iya zuwa ya nemo danginta. Lallai ya cika jarumi. Dole a kira shi gwarzo a cikin maza. Sun jima suna tattaunawa akan yadda za su zo Gombe domin gaida ƴan uwanta. Daga nan aka yi maganar dukiyar mahaifinta da ke cikin gidan gonarsa. Saudat ta samu ta sauke dukkan sallolin da ake binta, shi kuma Sufyan ya miƙa mai gadi ga 'yan sanda. Da daddare yana kwance bayan ya gama duk abubuwan da ya saba, ya ji kamshi mai sanyi yana ratsa shi. Hakan ya isa ya gamsar da shi Saudat tana kusa da shi. Ya ɗago idanunsa yana duban ta. "Barka da wannan lokaci," ya furta mata a lokacin da yake duban irin adon da ta ci, kamar mai shirin zuwa fati. Kunya ce ta kama ta kasancewarta wasu Fulani mai tsananin kunya. Ta rufe idanunta da tafukan hannunta, gaba ɗaya suka zauna a kujerar guda. Kowannensu yana jin zuciyarsa fari ƙal. Can ya dube ta ya ce, "Saudat, ki yafe min, na cutar da ke, na sheganta miki ciki. Idan baki yafe min ba, ban san yadda zan kasance ba." Idanunta suka kawo ruwa ta girgiza kai. "Ina alfahari da kai, zan ci gaba da alfahari da kai har in koma ga mahaliccina. Baka yi min komai ba, idan ma ka yi min, na yafe maka mijina." Karfe 2n dare ya buga, a irin lokacin da kowa yake kwance yana jin daɗin barcinsa. A irin wannan lokacin Saudat da Sufyan duk idanunsu biyu, kowa da irin tunaninsa. Shi Sufyan bai san idanun Saudat biyu ba, haka ita ma bata san idansa biyu ba. Kasancewar ɗakin akwai duhu. Saudat ta yi juyi tana neman ta nesanta kanta da Sufyan domin samun damar nazarin rayuwa a irin wannan yanayi mai cike da annashuwa. Sai dai Sufyan ya hana hakan faruwa ta hanyar dawo da ita makwancinta kamar wanda yake cikin magagin barci. Motsin da ta cika yi ne ya sa ya fahimci ta farka daga ɗan barcin da ta fara. Da haka ya saki jikinsa kamar mai barcin gaske. Ta kai hannu kamar za ta taɓa fuskarsa sai kuma ta fasa. Ta laluba ta kunna ɗan hasken da ke gefen gadon. Ta kafe shi da ido cikin nazarin kyawunsa. Ta yarda ta amince. Kowace mace tana ganin kyan mijinta. Babu shakka da mace tana iya hango muni a gun mijinta, mijin da take so, da zuciyarta bata bata damar amince masa su zauna a ƙarƙashin inuwa guda ba. Sufyan ba fari ba ne, amma kuma yana daga cikin irin mazan da ake damawa da su a irin wannan lokacin. Ta gode Allah mijinta bai kasance mayaudari ba, da zuciyoyin mata da yawa sun yi bindiga, musamman idan ya amfani da sassanyen kalamansa masu taɓa zuciyar mai sauraro. "Yadda kake da kyau mijina, haka har zuciyarka. Ina son ka saboda kai mutum ne mai kyakkyawar siga, natsuwa, kamala, hangen nesa. Duk Allah ya tattara ya mallaka wa mijina. Na tabbata akwai inda kake da nakasu wanda har yanzu ban ga wannan wurin ba. Ina roƙon Allah ya rufe min idanuna kada in hangi wannan nakasan, domin ko na gansa a wurina ba zai zama abin kallo ba. Kyawawan ayyukanka sun danne kowanne a gurina. Zan ci gaba da son ka har ranar da zan tafi ban barka." Ta dire maganar cikin rawar murya, shi kaɗai ya san yadda kalamanta suke huda sassan jikinsa, suke cin nasarar tarwatsa dukkan wani ƙashi da ke cikin jikinsa. Ƙarfin kalamanta sun ci nasarar karyar masa da zuciya. Yadda hannayenta ke zube a fuskarsa ya sa ya ware idanunsa yana kallonta ba tare da ta sani ba. A lokacin ta sake tunawa da Khadija, ta dafe goshinta. "Kishi halak ne. Ina roƙon Allah idan mijina zai ƙara aure, Allah ka haramta min yin kishin jahilci. Kishin da zai sanya ni in yi da na sani a cikin rayuwata. Khadija, kin haukace saboda abin duniya, saboda namiji. Yanzu ga namiji yana tare da wata baki ba, ke kuma kina can titi kina hauka. Gaba ɗaya babu riba a cikin abubuwan da kika daɗe kina aikatawa. Sufiyan ya kai hannu ya kamo hannunta ya sarƙe da nasa. Ta yi firge tana dubansa. Gaba ɗaya suka zuba wa juna idanu, ya sa ɗayan hannunsa ya goge mata hawayen da ke kwance a fuskarta. Saudat, ya kira sunanta cikin taushin murya, wacce ta sa Saudat sake zuba masa idanu, tana jin wani abu a cikinta. Saudat, ki gode Allah, ki ƙara gode wa Allah. A wannan zamanin cutarwa ta fi yawa a cikin rayuwar aure, amma duk tsananin da kika shiga, taɓa tsananin tunanin cutar da Khadija ba. Ta kashe miki iyaye, ta nemi ta kashe ki, ta sheganta miki ciki, ta raba ki da mijinki, amma da kika tashi sai ke nema mata shiriya a gurin Allah. A wannan zamanin samun kamar ki akwai wahala. Saudat ta sunkuyar da kanta saboda ƙwari idanun Safiyan suna da kaifin da ba lalle ka juri kallon su ba. Abba Rumaisa, ka gaya min abubuwan da baka so in kiyaye. Ya yi murmushi ya ce, bana son Saudat ta yi nisa da ni. Idan kika yi haka zan yi fushi da ke. Ta sanne kanta tana murmushi. To ka tashi mai nafilfili ko da raka'a biyu ne, mu gode wa Allah. Sufiyan ya tashi ya zura kafafunsa bisa tattausan kafet ɗin da yake malale a ɗakin ya ce, raka'a 12 za mu yi domin mu gode wa Allah. Gobe Litinin bayan mun idar mu je kicin mu samar wa kanmu abin sahur mu yi azumi. Idan ba za ki iya ba sai in ɗauke duka har da naki. Tana murmushi ta ce, sannu sarkin wayo, ni ma zan yi. Gaba ɗaya suka shiga ban ɗaki. Yana kwance a dogon kujera yana latsa waya. Ta zo ta zauna ta turo baki tana ci gaba da yi masa ƙorafin. Ta ce ya siyo mata gauta, ya kawo mata yalo, ya banza da ita. Ta dube shi cike da jin haushi. Ta fuske wayar da yake latsawar. Wai dan Allah baka jin abin da nake cewa ne? Ka je ka nemo min gauta. Sai ya juya kamar mai bacci. Ta daddage ta fasa masa ihu. Ta yi murmushi. Ya sanya hannu ya toshe kunnensa. Ta sa kuka tana ƙoƙarin raba hannunsa da kunna. Wallahi ni dai ka tashi. Ya yi banza da ita. Ta koma ta kunna rediyo ta cika ƙara. Ya yi salati tare da dafe goshi. Ya miƙe da nufin shiga cikin ɗaki, ta durƙusa ta ce, wash ciki na. Ganin ƙarar ta hana ya ji. Ta yi saurin kashe rediyo ɗin. Ta durƙushe a gun tana faɗa, wayyo Allah ciki na zan mutu. A gigice ya dawo ya tallabo ta. No Saudat, ba za ki mutu ba. Insha Allah, gaya min menene? Me kike so? Dan Allah kada ki ciwo, kin ji baby na? Ta danga magana da ƙyar. To ka kawo min gautan. Ya girgiza kai. Zan kawo maki amma ba zan iya tafiya an bar ke ɗaya ba. Dan Allah ki ƙarfafa jikinki sai mu tafi tare mu nemo. Saudat babu wayo ta miƙe sarai tana matsitsike idanu. Sufiyan yayi ajiyar zuciya tare da murmushi. Dama na ji a jikina lafiyar ki ƙalau. Ce mu je ki kwanta, barcin dole zan saka ki. Ta marairaice, dan Allah ka siyo min. Ya ce okay, ɗauko hijabin ki mata fito. Suna hanya suka ci karo da Khadija, yara suna tsokanar ta tana bin su. Saudat ta dukar da kanta tana jin imani yana sake ratsa ta. Sufiyan ya ɗaure fuska. Idan kika yi min kuka sai na zane ki. Yadda ya sha mar ya sa ta shanye hawayenta. Yana zaune tana kwance tana game a wayarsa. Ga cikin nan yayi girma sosai. Ya ce in gaya maki wata magana da ko bayan raina zaki dinga tunawa? Ta kife wayar ta zura masa ido kawai. Gabanta yana faɗuwa. Ya san ba za ta iya bashi amsa ba, don haka ya ci gaba. Ina son ki Saudat. Wannan kalma ce da har abada ba ta taɓa gundura masoya ba. Kullum ina gaya min kina gaya min kalaman nan wanda su suke yi min rakiya har in je ofis in dawo. Gaba ɗaya Saudat ba ta fahimtar sa tunda ya gaya mata kalmar mutuwa. Hawaye suka zubo ta ce, dan Allah mijina, kada ka sake yi min maganar mutuwarka, dan Allah ka ji. Sufiyan ya ɗan yi shiru. Mutuwa dole ce Saudat, ko ina so ko bana so dole zan mutu. Ki daina sawa kanki irin damuwar nan. Ke kika sa ni ko an jima kawai in kwanta ma barci mala'ikan ɗaukar rai ya zare raina. Wani irin juyi ɗan cikin ta yi wanda ya sa ta yi ƙara saboda azaba. Sufiya yana ɗaukar abin wasa sai ga ta fara keta zufa. Ya girgiza ta yana faɗin wasa yake yi. Ina bata san ma me yake cewa ba. Naƙuda ya taso mata gadan-gadan. Ka mota ya saka yi mota cikin gaggawa saboda mai gadin su ya buɗe gate ya harba motar waje. Lokaci zuwa lokaci yana jiyowa yana mata sannu. Likitoci suka yi ta a kanta. A lokacin har ya kira Iya ta ƙaraso. Ya kasa tsaye ya kasa zaune, addu'a kawai yake mata. Iya ta ƙaraso tana duban sa. Sufiyan, ka kwantar da hankalinka, za ta ji sauƙi. Ka koma gida ka samu ka watsa ruwa ka ci abinci. Sufiyan ya girgiza kai, babu abu ɗaya da zan iya aiwatarwa a cikin abubuwan da kika lissafo Iya. Bayan Saudat tana cikin wani halin, Iya dan Allah kada wani abu ya samu Saudat, dan Allah Iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka baiwa Saudat lafiya. Gaba ɗaya ya ruɗe ya gigice. Yana jin shine silar faruwar komai. Ganin dakta ɗin ya fito, Sufiyan ya biyo shi da sauri. Jikinsa babu inda baya rawa.
Ina taya ka murna, matarka ta haifi 'ya mace. Daga 'yar har uwar suna cikin ƙoshin lafiya. Sufiyan ya sunkuya ya dubi gabas ya kai goshinsa ƙasa ya sujada. Iya ta riƙe baki tana mamakin irin rashin kunyar Sufiyan. Yana tashi ya kamo Iya sosai. Iya kin ji wai ta haihu. Iya ta ƙwace kanta tana hararsa. Ni ka ƙyale ni, kada ka ƙarasa ni kawai, mara kunya. Ya murmushi ya wuce kai tsaye ba tare da ya jira an bashi izinin zuwa ganin ta ba. Beban tana lulluɓe a cikin farin shawul mai kyau wanda Iya ta wuce ta taho da kayayyakin. Safiya ya rungume yarinyar yana jin santa yana ratsa sa. Ya mika wa Iyar take biye da shi ya wuce gun Saudat ya kamo hannunta. Saudat, buɗe idanunki dan Allah in ganki. A hankali ta buɗe idanun ya saki ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Haihuwar da wahala? Ya jeho mata tambaya yana murmushi. Ta harare shi ita ma tana murmushin. Sai kusan yamma aka sallame su suka koma gida. Tun a ranar aka fara cika gidan. Babu kunya Sufiyan ya ɗauke Saudat ya kai ta ɗakinsa ya ce ta kwanta. Aka bar jaririyar a gun Iya. Saudat ta ji daɗin hakan kuwa domin kuwa ta yi barci mai daɗi. Sai da yarinyar ta fara kuka sannan ya taso Saudat ɗin cikin natsuwa. Wace gari Iya ta masu wanka suka fito fes da su. Sai zuba ƙamshi suke yi irin na Maiduguri. Babu wanda zai ganta ya ce ita ce ta haihu. Babu abin da baya son gyara. Ranar suna yarinya ta ci sunan Rumaisa, abin burgewa danginta na Gombe duk sun samu damar isowa. Wannan abu ya faranta mata rai ta kuma sake yaba wa mijinta wajen son zumunci. Bayan shekaru 3. Rumaisa ta yi wani irin shakuwa da Sufiyan. Yarinyar ga wayo ga surutu, ga Saudat har 'yarta ba su iya kwana babu Sufiyan a kusa ba. Ya riga ya saba masa da kasancewa a kusa da su. Wannan sabo ya dawo yana damunsa kasancewar yana tsoron mutuwa. Yana shiri zai je Kano Rumaisa ta shigo da gudu tana faɗa. Abba, mami za ta ɗauke ni. Cikin hausarta da bata cika fita sosai ba. Sufiyan ya ɗauke ta cak yana juya ta. Dama ina neman maminki, ashe tana can za ta ci zalinki ko? Maza shige ɗakin can ki ɓoye. Ta ruga da gudu ta shige. A lokacin Saudat ta shigo da zabori, ya jawo ta yana marmashi. Ba hana ki mugunta ba? Ta turo baki kamar za ta yi kuka. Yarinyar nan ta haɗa man magi da gishiri. Allah sai na doke ta. Ya haɗa hannayenta ya ce ki haƙuri, ki doke ni a madadinta. Ta tuba. Na ga yau sai ɗaure fuska kike yi. Ki a dole baki son in tafiyar. Zauna ki ji. A bakin gadon suka zauna suna ta fuskantar juna. Fuskar Saudat a yamutse. Ki yi haƙuri. Insha Allahu na fasa yin kwana 2. Gobe zan dawo. Dan Allah ki sassauta fuskar na. Bana jin daɗi. Kin ga kin bar ni kaɗai ina ta shirya kayana abin da baki saba ba. Saudat ta saki ajiyar zuciya ta ci gaba da shirya masa komai ba tare da ta ce masa uffan ba. Da zai tafi haka suka raka shi ita da Rumaisa ya dube ta sosai. Yi min addu'a. Ta yi ajiyar zuciya. Dole na in yi maka addu'a mijina. Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Suna ɗaga wa juna hannu ya bar gidan. Suka koma ciki Rumaisa bata tashi neman abanta ba sai da dare yayi. Ta ji shiru ai sai ta sa kuka. Lallashin duniyar nan ta yin shirin kuma. Ita dai abbanta kawai. Saudat ta kira shi a waya yana ɗauka ita ma ta fasa kuka. Yana kwance cikin damuwar rashin su. Ya ji kukan Saudat da Rumaisa. Hankalinsa ya ƙara tashi. Da ƙyar ya lallashi Saudat sannan ya ce ta baiwa Rumaisa. Duk yadda ya so ya lallashe ta abin ya faskara. Dole ya haƙura ya ajiye wayar. Kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe yarinyar. A ranar Saudat bata samu baccin kirki da ita ba. Da sassafe bai gama abin da ya je yi ba, ya kira ta a waya ya ce yana hanya. Hakan ya sa Saudat samun walwala. Yana gab da shiga Kaduna, Saudat ta tsala wanka ta shirya yarinyar ta mata kitso mai kyau irin na yara. Bayan ta jejjera abinci ta koma ta sake gyara kanta. A lokacin ne ta ji wani irin faɗuwar gaba, don haka ta ɗaga waya ta kira shi. Ya ce mata, baby, na shigo Kaduna. Ki sa min ruwan wanka, ina zuwa wanka zan fara yi insha Allahu. A gigice na taho ko wankan ban tsaya yi ba. Ta yi magana cikin shagwaɓa. Insha Allahu komai zaka same shi ya zama ready. Ya yi murmushi. Ba na jin ki in dai abun kulawa ce, kuma da na je kanan ma na samo miki tsarabar wata tsaleliyar budurwa. Sauda ta ce, haka zaka ce min ma? Na yi fushi da kai sai na yi kwanaki 10 ban yi maka magana ba. Na fasa kwanaki 10 ma sai na yi shekara da shekaru ba zan yi maka magana ba, kuma ko kayi min ma ba zan ji ka ba. Ta kashe wayar tana murmushi, shi ma murmushin yayi. Ya ɗaga wayar ya kira Nasir, yana waya da Nasir hatsarin ya afku. Tana cikin ɗakin ta, Rumaisa ta dame ta da tambayoyi akan abanta. Ta ji dirar mota. Ta saki ajiyar zuciya ta sake duba kanta, sai kuma ta zauna tana faɗin sai ya shigo ya yi lallashi. Rumaisa ta fita ta dawo da gudun gaske. Mami, Abba Nasir jini, jini. Saudat ta banza da ita, can sai ta ji kamar hayaniya. Hakan ya sa gaban ta ya faɗi da ƙarfi. Ta miƙe ta fito falon, sai kuma ta yi tana duban kowa ɗaya bayan ɗaya. Nasir ya kifa kai yana rusar kuka kamar ƙaramin yaro. Allahu Akbar. Ashe Saudat ban kwana take yi da mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da gaske ne ba za su sake magana ba.
Gawar Sufiyan ne kwance a falon, wuyansa ya ƙare. A take ya amsa kiran mahaliccinmu. Yau gatan Saudat a duniya ya tafi, ya farta da marainiyar 'yarsa. Saudat ta durƙushe ƙasa tana sake kallon gawar a kwance. Ki yi haƙuri Saudat, wanda ya baki aransa yau ya karɓi abinsa. Saudat ta dinga girgiza kai tana jin komai yana sauya mata. Bata san hawaye sun gama jiƙa mata riga ba. Bata yarda mijinta ne a kwance cikin jini ba. Da ƙarfi ta ce, wallahi ba Sufiyan ba ne. Yanzu na gama waya da shi fa. Yanzu ya ce min in sa masa ruwan wanka. Me yasa za ku kawo min wani ku ce wai mijina ne? Cikin jan ƙafafu ta ƙaraso gun gawar, ta yaye rufar da aka yi masa. Hannunta ya dinga wani irin rawa mai firgitarwa. Fuskar Sufiyan ta gani cikin murmushinsa. Wuyarsa tana fidda jini, ta damƙi rigarsa wanda ita ta zaɓa masa tana turo baki. Ta fara tuna abubuwa masu wahalar mantuwa. Ta tuna mijinta, sai dai ta yi fushi ya lallashe ta shi. Ba dai shi ya yi fushi da ita ba. Ba ta da gatan da ya wuce Sufiyan, shine komai nata. Ta fasa wata gigitacciyar ƙara ta jijjiga shi da ƙarfi. Sufiyan! Dan Allah kada kai ma haka Sufiyan. Kai ne a kwance a gabana cikin jini? Ku ce min ƙarya ne dan Allah. Ku ce min ƙarya ne, Sufiyan ɗina yana da rai. A lokacin iya suka sawo kai suna salati. Saudat ta ɗaga kai tana duban su. Ya tabbata dai Sufiyan ɗinta ne ya mutu. Iya, wai Sufiyan ɗina. Ya kira ni a waya zan sa masa ruwan wanka. Yanzu sun kawo min gawa. Iya, ki ce masu ba mijina ba ne. Inna lillahi wa iya zan mutu. Sufiyan, ka taimake ni ka tashi. Wayyo abba na, ka tafi, Sufiyan ma ya bi ka, shikenan gata na ya ƙare a duniya. Sai kuma ta yi ɗib. Kowa a ɗakin ita ke yi wa kuka. Rumaisa ta ƙaraso kan gawar tana cewa, Abba, Abba, ka tashi ka gani mami ta sa min kayan sallah. Abba, ka bani abinci. Sauda ta jawo Rumaisa ta rungume ta tsam a ƙirjinta. Jikinta yana kakkarwa, ta fasa ƙara. Wannan ƙara shi ya tafi da numfashinta. Ɗakin aka sake sa kuka mai tsima zuciya. A hankali ta buɗe idanunta da suka rine suka koma jazar. Iya ta shanye kukanta ta ce, an gama shirya mijin, ce ki masa addu'a.